من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Yau nawa ga watan shida? Shida ko huɗu?
Hudu.
4 ga watan shida, shekara ta 2021, wanda ya daidai da
14.
Allah sa da gaske. Muna cikin suratul Gafir ko? Aya ta a tuna mana.
Wala qad ja'akum Yusuf.
Aya ta tala to wala qad ja'akum Yusufu. Aya ta 34 cikin suratul Gafir. Kafin mu shiga cikin wannan sura, akwai bangajiya ta musamman game da karatun da aka gabatar a ƙaramar hukumar Mani, wanda su Malam Sunusi suka jagoranta, auren raki da aka yi kamar guda huɗu, wanda aka yi shi a garin Shokarci ko kuma Shakura ɗaya. Su Malam Mumin Shakura suna bangajiya da fatan Allah ya maimaita. Kuma gobe idan Allah ya yarda akwai karatu shi kuma da za a gabatar wanda ba a nan ƙasar ba, a garin Zandar ta jamhuriyar Nijar idan Allah ya yarda. Game da wannan tafiya ta shafa, ƙarfe 8 in Allah ya yarda za mu tafi daga nan. Suratul Gafir aya ta 34 tana karantar da mu wata irin halayya ta wanda yake ganin littafin Allah ya dame shi. Kuma da tsohon labari ne, banda Allah ba wanda ya san adadin shekarun da haka ta faru, amma a yau al'ummar da ke yau kuma halin haka yake bai canza ba. Allah ya ce:
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Walaqad ja'akum Yusufu. Allah ya ce ai ba tun yanzu ba Yusuf ya zo muku. Yusuf ya zo muku min qablu, ba tun yanzu ba, bil bayyinati, yawa da cikakkun bayanai, waɗanda bayanan nan ba su buƙatar tuhuma sai dai ga wanda bai imani ba. Ba ma ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi, amma ba ku gushe cikin kokwanto ba game da abin da shi Yusuf ɗin ya zo muku da shi, hatta idan halaka, har aka kai lokacin da Annabi Yusuf ya bar duniya, Allah ya karɓi kayansa. Qultum, har kuka ce lan yaba asallahu min ba'dihi rasulan, yanzu dai an huta, Allah ba zai sake aiko wani annabin ba kuma. Yasa kar kai mamaki da mutuwar malami wani ya murna, kar kai mamaki da mutuwar mai wa'azi wani ya murna, kar kai mamaki da mutuwar shugaban ƙasa wani ya murna. Kuma abun mamaki, musiba fa irin ta ɗan adam ɗin, wato idan ka yi murnar ba fa shugaban ƙasar za a baka ba, shi ne ba matsala. Idan mai wa'azin ya mutu, ilimin ba zai dawo kwakwalwarka ba, kuma ba abin da za ka ƙaru da shi a rayuwa. To duk inda maƙiya littafin Allah suke na jiya da na yau, babban burinsu, to ka san mutuwa ita ce kat, ka san ba za ka riƙa aiko wa'azi daga kabari ba ne. To suna murna lan yaba asallahu min ba'di rasulan. To inda matsalar take suke mantawa, yanzu idan mai wa'azi ko idan annabi ya mutu, Qur'ani ma ya mutu. Ka taɓa jin a ce ana gaya muku jana'iza a ce waye rasu kuma a ce Qur'ani ne? To ashe an yi ba a yi ba kenan. Ba wai farin ciki za ka yi annabi ya mutu ba, ai da farin cikin cewa annabi ya mutu riba ne. Abin da ake buƙata wahayin shi ma ya mutu. To wahayi Qur'ani baya mutuwa. Kuma Allah ya riga ya sa abin da ba a so in ya ce wa innahu la ilmun lisa'ati fala tamtaruna biha. Ilimi ya tafi har tashin kiyama na alqur'ani, kuma ba mai shakka da ita sai kafiri. To kuma Allah ce sai ya kai Qur'anin tashin kiyama, kai kuma annabi ya mutu kana murna. To da nan Qur'ani suka mutu, littafin Allah tara ka mutu. To wannan shine tunani irin na maguzawa na da, sai dai ai fatan Allah sa kan musulmi su riƙa irin wannan tunanin kuma. Kazalika yudillu Allahu man huwa musrifun, haka Allah ke ruɗa wanda yake maballaci ne. In banda rudani, idan annabin ya mutu ba ce ma akai za a rufe shi da littafin ya bace ba. Murtabun mai shakka, yanzu a ce Allah kaɗai shi za a bari shi kaɗai a filin duniya.
Su kuma waɗannan suna nan, su kuma babban abin da suke tunani sun yadda mutane ɗan uwansu tun da sun yi guru, sun yi ijma'i, sun taru, kawo na kan kawo nawa, kawo shirmanka da shirme na, su sun fi yadda wannan shine daidai ɗin. Sai Allah ya ce a allazina yujadiluna fi ayatin lahi.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتيهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Ya ce allazina yujadiluna, akwai waɗanda su kuma suna nan suna ja'in jabi ayatin lahi, aikin su kenan ko dare ko rana. In ka ji motsin su to aya za su karyata, wannan aya bata iya ba, in ka ce haka za a yi, wannan aya bata kawo kaza ba. Wannan bala'in da suka haɗu da shi a duniya ɗan ƙarami kafin bala'in lahira kuma. Ai ya kamata ko da za a ce wani bai iya ba so ɗaya, idan aka ce Ƙur'ani bai iya ba so ɗaya, a ce malamai ba su iya ba so dubu, in dai da hankali. Amma ni bai da aiki sai wannan. Sai ce allazina yujadiluna fi ayatin lahi, waɗanda suke ja in ja game da ayoyin Allah bi gairi sultani, kuma jan ba hujja, ba hujjar da tahu ta zo musu, kamar bakatan indalla. Kuma wato ƙiyayya, sun girmama ƙiyayya tsakaninsu da Allah. Duk wata ƙiyayya da Allah yake yi wa halitta bai kai ƙiyayyar ya faɗa ka karyata ba, bai kai ƙiyayyar ya faɗa kai musu ba. Amma abin da wasu suka ɗauka addini da tsoron Allah da san annabi, aya ta ce su ce ba haka za a yi ba. Wa inda allazina amanu, kuma abin yayi muni ga waɗanda suka yi imani. Mai imani bai jin daɗin a ce Allah ya ce, wani kuma ya ce ba haka ba ne. Kazalika yadda Allahu ala kulli qalbi, haka Allah ke buga sitamfi na munafici a duk wata zuciya ta mutakabbirin, mai girman kai. Wato abin da Allah ya sa yake kiran mai girman kai a Qur'ani, shi fa sai dai shi ya yarda ya doka ta a ƙaryata shi, amma zai ƙaryata ta Allah kai tsaye. Jabbarin kangararre, in banda kangararre, Allah ya yi ka, ya yi danginka, ya yi iyayenka da kakanninka, ya maka komai, ya maka sama, ya maka ƙasa, a ce ba wanda bai iya tsara addini ba sai Allah kuma. Ya sa wa ƙala Fir'aunu, babba kai ya shi ma da ya ga.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Wa ƙala Fir'aunu, Allah ku riƙa shirya abin nan kafin mu fara karatu da Allah. Ba sai mun fara karatu kuma gashi kuma da abubuwa sun zama. Allah yake kaje shi hankalin wani kuma. Kuma irin wannan kuma wanda ya gina ka ce za ka je gurin shi ku yi faɗa. Ba ma guje ba da hankali. Ya ce asbaba samawat, zan ba hanyoyin saman nan, fa attali'a ila ilahi Musa, in je in leko in ga inda ka ji bai masa inda Allah yake ba, zai neme shi a faɗa. To shi Allah da ya san inda kake, in har zai kawo ma, ina za ka yi motsi? Shi yasa duk wani kalami in ya zama babu ilimi da hankali a cikinsa, to ana samun matsala. Fir'auna ya ce wa inni la azunnuhu kadiban, ne ma ina tsammanin kawai ƙarya yake, babu wani Allah ma. To da ya hakan ne wannan tunanin sai ya ce ma alimtu lakum min ilahin, ya ce to ban ma sanar da ku akwai wani Allah bayani ba. Saboda me? Ai hawa sama ta gagara, ko kuma ya hau ba zai ga Allah ba. To saboda haka bari ya dawo ya sake nuna shi tantirin kafiri ne, ya ce ma ba Allah sai shi. Wa kazalika zuyina li fir'auna, haka aka ƙawata wa fir'auna su'u amalihi, mugun aikinsa. Wa sudda mabani lil majhuli wa sudda ala sabil. Ka san ba a mugun sarki sai mugun mafade. Ga aya ta zo kuma yau an tare shi, ya kasa kaiwa ga hanya ta gaskiya. Da yayi motsi dama, idan ka samu kana mulki ka samu miyagun ɗan kusa da kai, ba za su taɓa barin ka kai gaskiya ba. Kuma abin da ake samu matsala, sai zuciyarka ta dinga haska ma, in ba su ba ba mai gaya ma gaskiya. A ƙarshe kuwa fiye da rabin su ba gaskiya suke gaya maka ba. Kowa yana duba me zai samu a jikinka ne, me kake so ya fitar gurin, iya labarin kenan.
Wa kazalika wa ma kaidu fir'auna, makirci irin na fir'auna bai zama mai riba ba illa fi tababi, cikin watsewa lamarin ya kare. To saura kai da kake so kai koyi da irin ɗabi'ar fir'auna, duk makircin da za ka yi kai ma haka za ka watse. Ƙarshen watsewa da yau fir'auna ga ita bai sai dawo duniya ba. Ya yi mulkin kuma bai ji labarin ma ana mulkin ba, tashi ta wuce ta kansa yake. Annaru ce yuraduna alaiha guduwan, ina ji ma tana nan gaba kaɗan. Wa qala allazi amana ko?
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرير.
Wa qala allazi amana, muna nan kan wannan dai muminin mai imani, kuma a fada ta kafiri mara imani. Wa qala allazi amana, wannan dai da ya imani ya ce ya qaumi tabi'uni, ya ku jama'a ta ku yi biyayya gare ni, ahadikum, in kwatanta muku sabilar rashad, hanya ta hankali. To hanyar da za a ce a kashe a ɗaure babu hankali a cikinta. Kuma duk lokacin da hujjar mai hujja ta ƙare, dama jarin saboda uku ne, ko dai zagi ko kora ko kisa. To wannan jarin kan yana nan kunshe da shi ba dare ba rana. To amma ba wanda ake samun riba in an ɗauka, tunda ba wanda ba a yi wa manzan Allah ba kuma ba a ci riban ba. An yi wa iz yamkuru bika alladhina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. To duka ukun ba wanda ya riba. Kuma komi ƙarfin makirci sai ya bar littafin Allah. Yace ya qaumi inna ma hadhihi hayatu dunya. Kaga duk inda ka duba mu'minin nan fa, a gwamnati yake, cikin daula yake, mai mulki ne, amma sai ce inna ma hadhihi hayatu dunya mata'u. Wannan daɗin duniya ɗan kaɗan ne mai ƙarewa ne. Yanzu ka ga mai mulki na wannan, yanzu malamin da yake jikin mai mulki, anya zai ce maka to mai girma president ka riƙa tuna mutuwa ba koyaushe ta iya zuwa. Anya anya kuwa, domin kuɗi ma wani mai kuɗin ba za ka tinkare da cewa ya tuna mutuwa ba.
Gaskiya ne.
Domin yanzu abun mamaki, wani mai bincike da na ga yayi bincike daga lokacin Shagari zuwa yanzu shekara 42 ake nema, da Shagari da gwamnoninsa ba wanda ya rage yanzu ya mutum biyu. A lokacin da ya mulkin ƙasa kuwa gwamnoni 19. To yanzu babu uban gayyar, babu gwamnonin, duka sun kare. Sauran baya. Su ma ƙwayoyin da za ka ji labarin yadda suke irin dogo ne, ya an shanya ta ya tayar. Ai tsayar duniya ke nan. Duk irin yadda za ka yi, Allah na nan na raka. Wata rana sai ka ji ana marigayi, late former president.
Dole.
A ga ta ɓaci kuma. Kuma latti ne fa. Ai wa'azi ce mutuwa. Kai ba sai an sa ka gaba ma ana ta karanta maka ayoyi ba in kana mulki, ita kaɗai ta isa wa'azi in kana da hankali. Kama wani ya je gurin mulkin, da ƙaramin mulkin da babba, rashin mutunci illa ma sha Allah, ji yake haka zai dawama. Sai ya sauka daga nuna ana cewa ina ga tsohon kaza ne, tsohon jami'in tsaro ne, ko dai ban kawo ɓangare ba. Da san da an ce da mutunci san da yake, amma kaga da naira 100 wuya take.
Subhanallah.
To kaga an samu tarihi mai kyau, sai dai a ce Allah ya raka taki gona.
Tarihi bai kyau ba.
To mumini a fada Fir'auna, dan majalisa a fada Fir'auna, amma dai hankalinsa na kan duniya mai karewa ce. Haka ake son mulki ai. Duk irin yadda za a zuga ka ‘yan kayi na yi, ana ma ihu da jiniya, ana yi ma kuwa in ji Sakkwatawa. Wata ran da ran naka ba za a yi ma ko buɗa ba. In ma ka wuce wani bai san ka wuce ba. An yi an gama kawai. Da cewa inal akira hiya darul qarari. Ƙarshen nan shine gida na dawwama. Amma wanda yi wannan aikin mai kyau, man amila sayyi'a kenan.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Karatu na biya aya baya jama'a.
Na'am.
Yanzu wannan dan majalisa ne a fadar da ba fada mai rashin mutunci a musulunci irin fadar ta Fir'auna, kuma gashi yana wa'azi. To mu ko muka yi sa wata jihar sai ga gwamnan mu musulmi, ɗan majalisa musulmi, kwamishinoni musulmi, amma ba mai wa'azi. Wannan akwai abin mamaki kuma.
Wai Qur'ani nan anya ana duba shi sosai kuwa? Ai kamata yayi kwamishina ko gwamna ko ɗan majalisa ran da ya zo hutu gida ya buɗa ya wa'azi, Allah ya ce, annabi ya ce. Amma ka ga ihunsa da buɗe murya sai wajen kamfe. Saboda Allah akwai sauran gyara fa. To wani karatu da Qur'ani yake gaya mana, dan ka kai matakin mulki sai a ce wa'azi na kaskantattu ne ko na almajirai. Shi wannan almajirin ne? Eh, almajirin ne, amma ya fasa wa'azi. Inda yake wa'azin ma kai a majalisar kai ma tashi kai wa'azin a majalisa, shi ma majalisa yake wa'azin. Wanda suke shagala da duniyar ne suke ganin duniyar kamar ita kaɗai ce. Yau yake ce musu a'a, inna ma hadhihi alhayatu dunya mata'u. Wannan rayuwar duniya ɗan jin daɗi ne wanda ba zai je ko ina ba. Kenan yana jan hankalinsu kada su ruɗu da zalunci da danna haƙƙin wani. Har ya ce man amila sayyi'atan, wanda ya aikata mummuna, fala yujza illa mislaha, ba wani sakamako da za a yi mai na cuta sai wato kwatankwacin abin da ya. Haka wa man amila salihan, wanda ya mai kyau, min zakarin aw unsa, daga ɓangaren mace ko namiji, babu wanda kaiwa, babu wanda kikaiwa, amma aikin ya zama huwa mu'minu, yana da mai imanin sa cewa haka Allah ya ce a yi. Fa ulaika yadkhuluna aljannata, wannan rukunin su za su shiga aljanna, yurzaquna fiha, za a ciyar da su abincin da ba guba ba cuta, bi gairi hisabin, ba tare da lissafin biliyan kaza ta ishe su ba. Yasa ce wa ya qaumi har yanzu bai gama wa'azi ba.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Na'am.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
To ku kalli wannan aya ta gaba. Ai kamata ya a ce lokacin da ‘yan majan nan suka yi guguwa, a ce to shikenan ku ƙyale su, akwai kwamishina na ɓangare kaza, kawai a haɗa shi da su. To amma kai ka ɗauka in ka yi boko kamar ka gama ilimin duniya da na lahira, to ka samu matsala. Babban matsala ma kuwa. Iya matsala ka same ta. Ai so ake ya zama ruwa biyu, in ba ruwa biyu ba to ruwa ɗaya. Yawa ruwa biyu, ga ƙur'ani ga boko, to ko kuma gara a ce ga ƙur'anin ba boko. In ta lalace da yawa kenan.
Gaskiya ne.
Amma so ake ga ƙur'anin ga boko, amma ya zama ba ƙur'anin sai boko, matsala ta shigo.
Ƙwarai kuwa babba.
A matsala ta shigo mai girma.
Ƙwarai, gaskiya ne.
Baka san gabar da yamma ba ƙur'ani, baka san kudu da arewa ba a hadisi, baka san sama da ƙasa ba a fikihu, kaga an samu matsala.
Jahilin murakkab.
Yawwa, duk inda aka harba ka sai ka tafi kana ganin nan ne hanya, to matsala ta samu. Jama'a, ɗan majalisa ne ke wa'azi yau. Ina ma, ina ma. Ya ce wa ya ƙauni, ya ku jama'a, maliya a da'ukum, nan kuma ya ce mali a da'ukum. Me yasa ina kiran ku ilan najati, zuwa ga hanya ta tsira, wata da unani ilan na, ashe ja in ja ake yi kenan. Ko kuma kuna gayyata ta ɓangaren da za mu shiga wuta. Wato su ai kaga buƙatar su a kashe su Musa a hana su wa'azi, maja su kenan su kuma irin maja su kenan. Dan me za a bar Musa? Ka san wasu ƴan majalisar biyu aka rabu kamar dai Qur'ani ya gaya maka. Kar wuce ma ban ja aya baka ce to ka ce Qur'ani ina dalili? Eh, da dalili, biyu aka rabu.
Na'am.
Wasu suka ce da Fir'auna a tazara Musa wa qaumahu li yusrifu fil ardi wa yazaraka wa alihataka.
Mm.
Yanzu kai mai girma ka bar Musa da shi menene? A tazar Musa wa qaumahu da shi da jama'arsa su ci gaba da banna a doron ƙasa. Yanzu ko kwa fashi yana zagin sahabbai da annabi.
Mm, haka aka ce. Haka aka ce.
A riƙa duba karatun na hankali. Kuma ƙarya ce ba mutum da gemunsa farin gemu ne ma wani, amma a zauna a shirya wannan irin ƙarya da shi saboda Allah.
Ƙwarai kuwa baka maƙaryata.
Furfura ta samu matsala kenan. An samu matsala. Kaji ashe ba yau aka fara maja ba. Dan maja sai ba haka suka ce a tazar Musa wa qaumahu li yufsidu fil ardi wa yazaraka wa aliyata.
Mm.
Gashi nan matasa na bin su ma ba haka suka ce ba. Can ma aka ce su bakka da kai ya janye maka mutanen gari, kana ji kana gari.
Haka suka ce.
Su ma matsalar su kenan, yana hallakar da matasa, yana da magoya ba.
Yanzu ma haka aka ce.
Kai ma hallakar da su mana. Ko kuma ka dage ka shirya da su kai. Shi yasa irin wannan Tsakanin ƙarya da gaskiya sai dai Allah ya ba da hutu, amma wani lokaci sai ka ji an murzo.
Dole.
Sai aka ta faru. Ya ce ta da una ne aka fura billah, yanzu kuna gayyata ta in watsar da Allah, in kafircewa Allah, wa ushrika bihi, in masa haɗin gwiwa, ya ce na ce mun ce sun ce an ce. Shi ne haɗin gwiwa ba wani abu ne ba.
Kila.
Kana zuwa ce maka wani guru da laya, wannan sharrin ya fi na guru da laya sharri.
Gaskiya ne.
Kana cewa Allah ya ce na ta Ibnu Batta bai faɗa ba, to wannan bala'i ai ya samu kuma an samu matsala ko Ibnu Dawisu. To ko Dawisu na yawa ke ballantana dan wake ta Dawisu ma balle dan.
Balle Ibnu.
Ma laysa li bihi ilmun, kuna gayyata ta in yi haɗin gwiwa akan abin da ba ni da ilimin, akwai inda Allah ya ce in taimake shi. Wa ana da'ukum ila al-aziz al-ghaffari, gani ina kiran ku zuwa ga mabuwayi, ilimin Allah ya buwayi na kowa. In aka ce Allah ya ce kaza, zancen kowa banza ne, sai dai a dawo kan na Allah.
Gaskiya ne.
Kuma shi ne al-ghaffar, duk wanda ka bi ba zai yafe maka laifi ba sai ka bi Allah.
Gaskiya ne.
Kai dan majalisar nan ya ci gaba da cewa fala jarama.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Na'am. Na'am.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
To ina kai ma ka gama tambakin kana wa'azi ka je Abuja kai haka.
Allah ba da iko.
To ai Qur'ani ce ka ayi Abuja?
Allah ba da iko.
Kana cikin ba wai kafin ka je majalisa kana kuka ba ba a zuwa ganin annabi Abuja. To kana ganin kana wurin da ba a ganin annabi, yi ƙoƙari su riƙa ganin annabi a wurin. Ai abin da ake yi kenan. Ka san Allah ya kai jarabtar sa ta inda baka zato yake maka.
Gaskiya ne.
Ka gama kukan ka baka je gurin ba.
Eh,
In aka je gurin kuma sai dariya.
Haka aka yi. An daina kuka.
sai ma kunno mutane bala'i.
To matan minista ma na biyan kujerar maka mata, yanzu waɗannan ya za a yi su gama lafiya su ga annabi. To yau ne na zama minista. Karatun nan duba shi ake da idan basira. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, ka san wani kukan bai je gurin da zai yi dariya ba ne, shi yasa ake sai yana zuwa gurin ba maganar kukan a wuri.
Ai sun daina.
To ko ni na da kuna zagi na na ce Allah na ce ai sai ka ji labarin wata na uku ban zo Kano ba. Kuma za ka zo ka yana cikin nan.
Na habba ba za ma ka so layin kai faɗa ba.
Yau ina kuwa ai layi ma zan canza. A ba in tsaya da wannan layi na san wanda zai kira ni a ya ku bayi ne.
Akwai manya.
A haka ake rayuwar ai. Ya samu muna nan hanya Abuja, Allah ya kai mu za mu je, ba kuka za mu ba, mu mun je muna nan hanya Allah ba ruwana da wani kuka.
A gida ma ba a yi kukan ba.
A ni da ma ban taɓa kukan ba. Inda ba a jarraba da abin da zan kukan ba. Illa iyaka dai an ce Allah aya ta zo ta ce a daina ta'addanci a faɗa, in ka daina ba ruwana da kuka. Ba abin da ya damu ba ne wannan. Amma na je inda zan yi dariyar zai muku kuna nan kuna kuka. La jarama, ka ji dan majalisa ya ce babu makawa annama ta da unani ilaihi, abin da kuke kira na zuwa gare shi laisa lahu da'awatun, bai da wata gayyata ta alkhairi fi duniya a duniya wala fil akhirah ko a lahira. Domin in sun gayyace shi a je a far masu Musa, to bala'i ya samu ƙasar. Wa anna maraddana ila Allah, ku duba wani wa'azi ba tun daga ina wannan mu'minin min ali fir'auna yake zazzaga wa'azi a majalisa.
Allahu Akbar.
Domin a ce kai kana musulmi da Allah, ran da aka sa ka cika addu'a a wajen taro sai kawai za ka ce ina malam mati a cika addu'a, ai an samu matsala. Kuma an ce kai ne shi, kai ne wakilin musulmi kuma a gurin. To ina zai iya? Shi yasa a nan gurin wannan dan majalisa ya ce wa anna maraddana ila Allah, ku yi ku gama, makoman mu za mu tattara mu koma ga Allah. Wa anna musrifina, mabannatan kuma da suka ƙiji, hum ashabun nar, su ne kwamitin wuta.
Lalle.
Amma in kun ƙiji ba kwa ƙi gani ba fa sa ta zakuruna ma aqulu lakum. Akwai ran da za ku tuna abin da nake gaya muku, da Allah ranar tunawa ba ta zo ba. Fir'auna da kansa shi ya fara tunawa, Allah ya ba mu labari da ya ga uwar bari ya ce la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila, fa sa ta zakuruna ai ta zo.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Su yan majalisa ma banza a banza ba a yi magana su ma da sauran sojojin. Su ba a yi ma magana su ba, babban gayya aka faɗa abin da ya faɗa. Wa fawdu amri ila Allah, ka sa akwai tashin hankali. Kana cikin inda ake wannan abun ka ce abu Allah, ya ce to na danka al'amari na ga Allah kuma.
Inna Allah basiru, Allah shine mai lura da ni da ku, bil ibadi, da dukkanin bayi ma kuma.
Lalle.
Amma da yayi wannan wa'azin yayi firi, dole ne a yadda.
Na.
Sai Allah ya ce to bari ka ji abin da yayi.
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Na'am.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
To waɗanda suke a gwamnati, kun ga ƙarshen bayanin kenan. Yau da ya yi wa'azin ba kuma dole ne in ka faɗa a yadda ba. To amma dole a shiga bala'i in ba a yadda ba. Sai Allah ya ce to ka gama aikin, ka yi abin da muke so, fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Ashe an kulla mai makirci. Ai ba za a bashin ba. In duk gwamnatin gaba ɗaya sun taru sun ce kai mai ra'ayi da ƙaune ka ce abu Allah, kai shiru ka toshe kunnanka, me kake gudu ne a raba ka da albashin da ake baka? Allah sai ya buɗa maka inda ya fi albashin kuma.
Gaskiya ne.
Shi ma wannan ɗan majalisa abin da Allah ya mai kenan, ya yi wa'azin. Allah ya ce fawqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Allah ya bashi kariya daga miyagun abin da suka kulla. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azabi. Kuma mummunan azaba, mummunan bala'i ya fada wa mutanen fir'aun. Wata irin bala'i, wani irin bala'i ne? Sai ce kar ka ɗauka wai iya hallakawar a ruwan ake baka labari. Annaru, akwai wuta wadda yu'raduna alaiha, ake musu gashin tsire a gitta su a kanta.
Subhanallah.
Ka san kenan ai ba shiga aka yi ba tukun.
Za a giftawa.
Gitta su ake yi, kuma na safa karin safa daban, na yamma daban, kalacin yamma daban. Yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Da duku duku a ce to yanzu dai wuta ce za a gitta su abin kari, wa ashiyan yamma ta yi ma za a shiga dare a gitta su. Kuma gitta da ba mutuwa.
Subhanallah.
Subhanallah.
Umma sa'a.
To shi ka ji ranar shiga gaba ɗaya. Ranar da sa'a lokacin bincike zai tabbata, za a ce adkilu ala fir'auna, ina ƴan ina mala'ikun wuta, ku shigar da mutanen fir'auna a shaddal azabi. Ai an kawo ta mafi tsananin azaba. Ashe wannan ba la nuziqan na wuce ko wala nuziqan na min al'azabi alladhi duna al'azabi al-akbari.
Wala nuziqa. Ƙwarai.
Shi yasa ya ce to ai kaga an ce akwai azabar kabari, to gashi ma fir'auna yana dana shi dai ka kalli yadda karatun yake.
Na'am.
Yawwa, kalli yadda karatu yake da kyau. A ina yake yanzu?
Yana
Yaushe ake jana'izar fir'auna? Ba tarihi ya ce yana nan ba?
Sun ce yana nan.
A doron ƙasar. To Allah ya ce kai kake ganin kwarangwal ɗin, amma ran
Ana mai azaba.
da za a buɗa ma da safe ka ga yadda ran yake fuskar. To me ai ran ne mai jin azaba.
Na'am.
In aka cire shi ba sauran labari kuma. Yasa duk inda ma ya samu dama bai dan je ziyara ba ran, sai ka ga fatar ta mutu, ana yankan fatar baka ci. Kuma ciwo nawa ake yi ma jikin mutum ya riƙa zuba bai ji ba.
Wallahi. Kai ne kake kan mai bala'i amma yi ba shi.
Zagon yawa mutum yake yi, amma sai kaga shi da kansa ma yake cire naman ya zubar.
Subhanallah.
Saboda gurin ya mutu.
Ya mutu.
Rai bai zo ziyara gurin ba, amma rai ya zo ziyara a gari. Shi yasa ya ce wa in menene wa idza tahajjuna.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
Na.
قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
To gashi dai gaja, to wato Allah bari misali, ga shugaban ƙasar, ga sojojin da suka yi jagoranci a kashe annabin da yake musu wa'azi. Sai Allah ya ce to za a tattara a wutar, ga president ga kuma jami'an tsaron nashi.
Lalle.
Wancan mana fir'auna. Wa idza tahajjuna fin nari, a lokacin za su yi ja'in ja a cikin wutar. Fa yaqulu du'afa, masu rauni waɗanda aka take aka danne za su ce walil ladina takbaru, manya manya, to ina kuna da kun taba, kun ga a duniya duk abin da kuka ce bi muke yi. Ka san matsalar wasu jami'an tsaron kenan a duniya.
Na'am.
Ko ka san abun ba daidai ba ne kuma sai ba ka yi. To wannan kuma akwai haɗari. Shi yasa idan ba a samu jagora ba, shin kwamanda ne, shin shugaban ƙasa ne, shin gwamna ne, idan ba a samu mai setin addini ba, to shi kenan ƙasa ma a rushe take.
Gaskiya.
Domin aka ce ka je ka yi abin da bai dace ba, kai dole ka je ka yi. Su jami'an tsaro dama 'yan matan amarya ne. To yanzu amarya aka ce a zuwa ɗauka a gidan nan.
To da direbobi da masu ɗauka amaryar in suka ɗauka sai su ce Katsina za su kai? A'a, sai na ce ku je guri kaza. Ga inda na ce a kai amaryar, ga inda na ce a kai yata. Ko da kuna son ku je wuce na ce kura za a kai ta dole can za ku.
Gaskiya ne.
Ina fata ka gane Hausar. To jami'in tsaro shi ya kai ki. Abin nan ko ba daidai ba ne to sai dai kawai ya dinga sakawa a zuciya illa ma sha Allah. In ce aka yi su tara mutane su ta duka a titi sai dai a yi haƙuri dukan za su. Kuma ko bai dace ba. Aka ce ku zauna a gida corona ta zo ba ci ba sha ba kuɗin ce ba ne dole ku zauna. Ka fita kuma ya dake ka shi ma haka aka ce ko ya san haka ba daidai ba ne. Yasa da an rasa shugaba an samu matsala.
Gaskiya ne.
An samu matsala. Yasa a nan gurin ga manya-manyan ƙanana suna cewa mun muku biyayya fa hal ka kalli gurin nan ranar rigima ce. Fa hal antum mugununa anna nasiban minan nar ko za ku ba mu kariya daga wani yanki na wuta yau? Qala allazina takabaru waɗanda suka yi girman kan za su ce inna mu da ku fa yau kullum fiha kowa bana ciki ya za ku yi mana wannan magana? Ai wanda zai cece ka ya kamata ya shiga ciki. To da ka gan shi a ciki to kuma labari ya ɓata yi. Abinda su ma za su ce inna Allaha qad hakama bainal ibadi. To a lahira kamar yadda a duniya Allah bai yin hukunci wani ɗaya ta da hukuncin ya ce abu nashi, haka a lahira Allah ya hukunci ba mai ta da shi. Domin nan Allah ya ce inna Allah qad hakama bainal ibad. Yan wuta suka ce Allah ya riga ya gama hukunci tsakanin bayi. Allah ya hukuncin kai yanzu ma kana da hankali saboda Allah. Ƙaramar kotu ta shari'a ta kasa, babban kotun Abuja ta je ta yanke hukunci, ta ƙaramar nan ta dace ce ban yarda da hukuncin ba. To balle Allah a duniya ya yi hukuncin ya zuba suwa na ce to ga suwa da can za su je. To wai wannan nan waye ce ma an ba shi wannan damar ma tukunna?
Shi ma ta kan shi yake.
Wa qala allazi
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
To yau da neman alfarma a wajen shugabanni ta ƙare, sun tabbatar da ba su da amfani, ga su a wuta sai a koma wajen masu tsaron wuta. Kaga su ai ana ganin suna shiri da Allah. Tunda masu gadin wuta ne. Wa qala allazina fi nari li kazanati jahannama. Waɗanda suke cikin wutan sai su raba su ce da masu kula da jahannama, ud'u rabbakum. Ku roƙa mana ubangijin ku kafin Allah yawma. Su ba da suke cikin kai kake musu tunanin za su fito, su so suke a riƙa ba su hutun yini ɗaya.
Subhanallah.
Shi kuma nuna Allah fa yawma la yukaffafu anhumul azab. Allah ce yau ne kan sassauta, ba fita ba ake magana ba sassauci. Su ma abin da suke roƙa ya wutan kai ne da baka riga ka shiga wutan ba kake ganin suna roƙon wai a fito. A'a, su maganar hutun yini ɗaya a riƙa ba su yini ɗaya ɗaya yau man minal azab, yini ɗaya na azaba suke sa a ba su hutu. To dan Allah wanda ya zo ce za ka fito gaba ɗaya anya. Na magana ce arna ne haka ne duk wanda ya gani a jahannaman ina in dai Qur'ani za a duba to ba fa musulmin ba ne.
A Haka yake.
Yawwa, sai dai ba Qur'ani za a duba ba, akwai wutan musulmi a ji a wanke su dogo da gajeru su fito mu ne wasu jaje dan wallahi yake fatan maka jaje. Yi wani wanka.
Tsallakar da
Kalu suka ce mu.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Ka ji fa wata bakan magana. Kalu suka ce wai a'a duk zaman da kuka yi a duniya a walam taku tatikum aka yi rusulukum bil bayyina, yanzu annabawan da aka turo muku ba su zo muku da bayanan cewa kada ku yi aikin yan wuta ba? Kalu za ce bala, gaskiyar labari sun zo mana da wannan. Kalu za su ce to mu fa nan ba hurumin mu mai fada ku ci gaba da roƙa ko adalci. Sun nuna za su yi alfarma. To idan su kuma ba su yi Allah laifi ba, ka kalli karatu su masu kula da jahannaman ba ko su inda sun yi wa Allah laifi cikin za su yi ga a sa wasu masu tsara. Za ce to harkar kuma fa da ku ci gaba da roƙo. To roƙo zuwa yaushe kuma wa za a roƙa? Su ne ba za su ba ku kuma kullum ku tafi roƙo wasu ba. Allah ya ce wa ma du'a kafirina. In ba baka gane karatun ba, ba wani roƙo da kafirai za su yi su samu ɗauki, haka za su ƙare fi zarale cikin wannan bata na bala'i.
Allah ya ce to mu ba mabannata muke taimakawa ba a lahira, ga wanda ake taimakawa da.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدير.
To yanzu dai muna ta kokuwa a duniya wanda za a taimaka. Kun ji dai hadisin, musamman azumi in ya zo za a taimaki 'yan ta'adda 600,000 a duk awa ɗaya wanda sun cancanci shiga wuta. Wannan shi ne abin da malamai magabata suka faɗa. Ita kuma lahirar nan ga wanda Allah yake taimakawa. Ya ce inna, ya ce to ni Allah lanansuru zan taimaka wa rusulana jakadun da suka isar da littafi na, wallazina amanu da waɗanda suka yi imani da littafin. Amma ba a duniya wa ake cewa za a taimakawa a fito da shi daga wuta? Me laifi maɓallaci. Shi kuma Allah ya ce tun daga nan duniya, sai ce wa yawma yaqumul ashhadu, taimakon zai tafi har ranar da shaidu za su tabbata gaban Allah. Yawma la yanfa'u zalimina. To sai aka cire waɗanda muka ba aljanna a duniya. Yace rannan fa la yanfa'u zalimina ma'azratuhum, hanzarin azzalimai ba zai musu amfani ba. Ka san kowa da hujjar da zai kafa wa Allah. Wani yana ganin neman abinci ya hana shi duba Qur'ani, wani yana ganin ya samu matsayi a sarauta ya kai matakin da ba zai iya karatun Qur'ani ba, wani yana ganin ya samu matsayi a gwamnatin zamaniya nizamiya shi ma ba zai iya karatun Qur'ani ba, wani yana ganin noma ba zai iya karatun Qur'ani ba, wani tuƙin mota, wani jan baki, gashi nan ne kowa da irin abin da zai kafa wa Allah dalili. To ka ja baki baka ja fari ba da saura fa.
Haka yake.
A da saura. Sai ga mutum ya kafa kai yana ta rawar kadangare, ko kuri ko amma sai ka ji ana zagin Qur'ani da shi.
Gaskiya ne.
Ina ganin an samu yan matsala.
An yi asara. An yi asara.
An samu yan matsala. Ba wannan jijjiga ake so ba, a yi wannan jijjiga a zo kuma a duba mai Qur'ani ya ce. Shi da abin da Allah yake magana. Shi yasa ya ce idan nan ka kawo wa Allah hanzarin mu abin da yasa ba mu fassara Qur'ani ba, ba a gane sallah, ba a gane zakka, ba a ganin kaza, shi yasa mu ba mu tsaya kan Qur'ani ba. Hanzarin nan kamar yana da matsala. Wala humul la'anatu, labari mara daɗi.
Subhana.
Hanzari kawai kana ce da Allah ga dalilin da ya hana ka, dan me ma ya halice ka da duniya? Dan ka karanta Qur'ani. Yau kuma wai wani rukunin musulmin ne ke nuna cewa damuwarsu ka a karanta. Wanda ma ba dan wannan karatun Qur'anin da ake ma dan wannan zaman lafiyar ma za ka same shi ne. A daina gaba ɗaya mana a gani. Kowa ya zuciya ya ce a daina karatun Qur'ani mu samu shekara ɗaya mu gani. Yanzu iya tunanin mai tunani gani yake daga ƙarshen bala'in nan da muke ciki kila ba wani, to ko kwata Allah bai ɗauko ba.
Subhana.
A aje Qur'anin a gani mana. A hakan ana yi, ana zagin, ana suka, ana kaza, ana kaza. Hakan dai shine kake cin gajiyar Qur'anin baka sani ba.
Gaskiya ne.
Wallahi kuwa. Wala hum la'anatu wala hum su'ud dar. Kuma suna da mummunan gida. Ko a duniya da aka ce an kulle ka cikin gida ba fita, ko da za ka ci ba an takura ka.
Gaskiya ne.
Balle kuma gidan wuta. Allah ya ce wala qad me?
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
To kaga irin wannan aya tana ɗaya daga cikin abin da malamai ba sa so. Kaga na farko dai Allah ce wala kad ataina Musa al-huda. Mun ba Annabi Musa shiriya. Akwai lokacin da Annabi Musa ya ce da Haruna zo min ijma'i. To me ina kuma ka taɓa jin ra'ayin Annabi Musa ko fahimtar annabawa ko ra'ayin annabawa ko annabawa su yi ijma'i? To ku tun da ayan nan ta sauka mana sai da za mu da ita, kai gajere da kai dogo da kai wane, ku kawo mu ga inda za mu tsaya. To ya annabawa ba su ba ko kuka yi? Ahli sunna wal jama'a. To ita jama'an nan dan Allah, wai ita jama'an nan me za ta kawo ne wanda Allah bai kawo ba? Idan aka duba nan aka rasa, to sai a tafi wajen taron jama'an nan, tunda su taron jama'a za su kawo ko Allah bai kawo ba. Karatu ba kenan.
To da taron duniya da Allah wa goni. Ai in har Allah bai kawo ba kan ma ku halaka kanku ba addini ba ne, ku ya guri kawai. Yau la ko wala kaza ce na Musa, duk annabin da ya zo zaka ji an ce mun bashi, mun bashi, mun bashi. Ba zaunawa yake yi a ce ya faɗi fahimtarsa, ya faɗi ra'ayinsa, ga kiyasin annabawa, ga ijma'in da annaba ma annaba sun yi ijma'i akan kaza. Wallahi karatun babu shi, ba a taɓa yin shi ba. Amma waɗanda suka tsallake annabawan ga suna ana ta taron dangi hada maja. Babu annabin da zaka ji cewa a zamani.